Kam abin naki yana ban mamaki. So da yawa za ki ga 'ya'yan masu kuɗi idan za su fita a motar gida suke fita, amma ke kullum sai ki ce wani mu hau a daidaita.
Ni dai burina duk inda za mu je mu isa lafiya, saboda ni motar gida wallahi ba ta gabana.
To ai ko mu da ba mu kai ku dukiya ba, bana fita a motar haya. A motar gida nake fita. Kuma da a ce daɗi ya biye mu, wallahi ba zan fito a motar da a motar gida zan fito.
To ai ke ma kin
Amma dai kawai ke ni fa da a ce daɗi ya biye mu, wallahi da da mota zan dinga yawo na. Kawai dan dai ya ƙi ne shi yasa na haƙura.
To ai ke ma kin san abin da ya dace da bai dace ba. To yanzu da ya baki za ki iya towa da motar ne?
To shikenan. A daidaita.
Sabon gida aina.
Na wajen titin Yaya Gusau.
Ok, me za ku ba su?
Aka faɗi nawa za mu baka?
Ku ba 400.
Sannan ku da zuwa. Ai na ɗauka ba za ku zo ba.
Da ba za mu zo ba da tun lokacin da muka yi waya zan sanar miki.
Ai na ɗauka har yanzu kina fushi da ni tunda ko ranar da aka kawo ni ba da ki aka kawo ni ba.
Kin san komai lokaci ne, yanzu ba gashi na zo ba?
Haka ne, gashi kuma kin zo min har da ƴar rakiya. Zuwairiya ya makaranta?
Alhamdulillah.
Kinga ki saki jikinki, yanzu fa lokacin cin yanci ne.
Ba komai wallahi.
Bari in tashi in shiga ciki in ɗauko muku ruwa ko?
Wallahi a kushe muke, ba abin da za mu iya ci yanzu.
Daman ina son za mu yi magana da ki.
To, Allah ya sa lafiya. Sai da na ji a jikina. Kuma shi ne dalilin da ya sa na yanke shawarar zuwa gidanki. Amma fa kin san tunda abin ne ya fara faruwa ke kanki baki san lokacin ƙarewarsa ba.
Ni fa wannan abun ba damuna yi ba. Kawai dai da ciwo wani katon banza gardi ya zo ya riƙa miki rabda ciki akan dukiyarki.
Kuma kin san abin da yaya ce, kin san shi baya magana biyu. Saboda ba za ki zo ki kawo kukanki ba ya saurare ki, ke kin san da wannan.
Yawwa, anti ta ce in gaida ki.
Ki ce ina amsawa, ina gaishe ta.
Ni ma mutumin ya ce in gaida ki.
Wa kenan?
Wa kika sani in banda mai dawa?
Ha. Ai ko in ya zo nan ya ce min zai min wannan haukan nashi, wallahi mangare shi zan yi.
Haba ke ma kin je kin sai mai waya kullun ya ishe mu ya cika mana kunne ya fito farfajiya ta wani irin ihu yana wani irin abu.
Gangi ne ai, gangi ne.
Allah ya kyauta.
Gangi ne.
Kamar su ta ango. Mu zauna ko?
Ni ba zama ne ya kani ba.
To in ba zama ne kaki ba, me kuma na ganki da mayafi da jaka, ina zaki?
Zan je in biya masu bashin mota.
Fadila kenan. To banda abinki ki masa transfer mana.
Ba haka muka yi da shi ba, cash na ce zan bashi.
Haka ne. To amma Fadila, baki ganin dududu yanzu kwanan mu nawa da tarewa? Baki tunanin aka ganki kin fito zai zama abin magana a gurin mutane?
Surutu.
Eh mana.
Ni ina gudun magana ne, duk wanda zai faɗa ya faɗa. Kaga, ni fa ba zan fasa zuwa ba. Idan za ka zo ka zo mu tafi, idan kuma ba za ka zo ba ni ba zan fasa zuwa ba. Kaga tafiya ta tafiya.
To ya zan yi?
Dakata, me haka?
Gurin kin zo mana.
Kaga da Allah malam, ni bacci nake ji.
Haba Fadila, amma kin san ina da haƙƙi akan ki ai. Mai tafi.
Dakata, dakata, ina zaka? Ka ɗauka mun kuɗi ko?
Haba Fadila da Allah. Yanda nake da gida na dan tsakur dan wani abu a cikin kuɗin ki, shine wani abun a tare a tare da Allah.
Kalla, kwana 3 miliyan 1.5, kwana 3 miliyan 1.5 ka cire mu.
To
Yanzu kuma ka ƙara ɗaukar mun wasu kuɗin zaka fita da su.
me a ciki Fadila? Ni gaskiya ba na gane, ni fa gaskiya ban gane miki ba gaskiya. Kawai dan ki Allah ya miki arziki na dan ebi dan wani abu a ciki shine wani abun magana?
Amma gaskiya Bangis baka da hankali. Baka da hankali Bangis.
Ban da hankali kamar yaya, kin ga bari in gaya miki gaskiya. Motar da kika siya min ne ni gaskiya bata mun ba. Saboda haka kuɗin da na iba zan je ne in cika in ba da a bani wata kawai shine. Kawai shine gaskiyar magana. Kuma yanzu abin da za a yi kawai ki bar ma maganar na dawo. Ma ƙarasa ni gaskiya ana jira na abokai na jira na suke. See you.
Daga ina kake?
Kin ga dare yayi. Ki haƙuri. Je mu kwanta. Tunda kin ga ke ma bacci kike ji.
Tambayar ka nake, daga ina kake?
Fadila, dan Allah ki shiru. Kin ga ke ma kanki yanzu na ga bacci kike ji. Saboda haka ki bari mu je mu kwanta sai na miki bayani daga baya. Ranki daɗe. Dan Allah ki haƙuri. Ai laifin da na aikata bai kai ki fara min azaba da yunwa ba.
Ai har ya fi ga haka, kakka raina min wayo mana. Ko kana nufin ka fi ni wayo?
Abin da za a yi yanzu, ki dai ki haƙuri. Dan Allah kin ga ke kanki ke ma yanzu baki karya ba. Kuma gashi lokaci ya tafi. Saboda haka ki haƙuri ki haɗa mana breakfast. In muka karya zan miki bayanin duk abin da ya faru. Zan sanar da ki.
Tun jiya nake tambayar ka cewa ka gaya min daga inda kake, amma ka ƙi ka faɗa min, sai yawo kake min da hankali na.
Amma dai ki haƙuri. Ni zan na yi alƙawari zan gaya miki duk abin da ya faru, zan miki bayani. Ki je mana breakfast, wallahi yunwa nake ji. Wayo kai. Ai gara wallahi ki dan haɗa min kuɗin indomie ne na samu na ɗan tuttura. Zan zuba ni kuɗi ga yunwa. Haɗo mun in ja.
Kai ba zai yiwu ba. In dai abincin gidan ne wallahi na daina dafawa. Sai dai kai ka je ka dafa da kanka ko kuma ka je ka nemi na siya ka ci.
Amma Fadila wannan wani irin rayuwa ne dan Allah horo da yunwa. Wani irin abu ne wannan? Ranki daɗe. Bai kamata kina fushi irin wannan ba. Na san dai tabbas na ɓata miki rai. Gurin kin amsa baki amsan tambayar da kika mun tun jiya.
Amma dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu zan san da ke dukkan abin da ya faru.
Ina jin ka.
Ranki daɗe, kin san dai motar ki nake hawa. Kuma ba ni da lasisin tuƙi. To shine ina cikin tafiya sai tsautsayi ya faɗo kaina wallahi. Sai rasafti sai suka tare ni. Da suka tare ni suka tambayi takardun mota. Na nuna musu. Aka da kan direbin lasin. To na so na musu ɗan dabaru, kin gane? To hakan kuma sai ya ƙi yiwuwa. Muka dinga ja in ja da su, su ja in ja. Ni kuma ko ganin nake tunda ni mijinki ne, mijin Hajiya, ko na ɗan hannuna na sharara ɗaya mari. Shine sai suka kama ni. Da suka kama ni sai suka ce na karya doka saboda na mari jami'an tsaro, na ci mutuncinsu. Shine sai suka kai ni ofis ɗinsu. Da suka kai ni ofis ɗinsu sai suka rubuta min tara. Naira 182,000. So wallahi lokacin kuma na yi tunanin ma in kira ki, sai na ji tsoro kuma kar ki ce ina ta saki asaran kuɗi, kin ga ba daɗi. Shine sai na kira abokina Dadi. Da yake shi ma kin san baban shi mai kuɗi ne, kuma shi ma ba laifi da ɗan kuɗi a gurin shi. Shine sai ya biya min taron, ya ara min kuɗin, ya ce za mu ba su. To shi ma kuma da ya tashi zuwa kawai sai ya ɗauko lifan. Yana zuwa da lifan, bayan mun gama da Road Safety muna tafiya kawai sai ya biya mu shi ma. Kawai sai ga 'yan sanda su kuma suka mana a tare a tare, kawai suka cafke mu. Shine suka kai mu ofis ɗinsu. Wallahi da ƙyar baban shi wallahi ya fito da mu. Sai da ya ba da kuɗi da yawa. Shine kin ji abin da ya faru, amma insha Allah dai ba za a ƙara ba.
Sai ka bari sai banki sun fito, sai ka je ka biya ka kai ka karɓo. Amma gaskiya ni kuɗi na ba kuɗin banza ba ne, dan ba zan yarda da wannan shegantakar taka ba. Kana ji na ko?
Insha Allah zan kiyaye. Kuma ranki daɗe, wallahi yunwan dai ina jin yunwa wallahi. Ko ɗan indomi dan Allah.
Ina gaskiya na gaji. Kuɗaɗe na da suke a ɗaki ba su tsira ba. Bayan duk wasu buƙatu ni nake mishi. Sannan kuma babban kuskuren da na da ya riga da ya san ATM ɗina, kuma yana da pin ɗin ATM ɗina, zai iya zuwa ya cire kuɗi, zan iya zuwa in cire kuɗi, saboda ya ce min business muke yi.
Tabbija. Haba Fadila, a matsayinki na wayayya, gogaggiya, uwa uba, 'yar boko, ya za a yi ki bari hakan ta dinga faruwa? Wallahi kin yi saki.
Sakaci. Ina motar da kika raka ni muka je muka siya?
Kar ki gaya min cewa ya sai da ita.
Ya ɗauka zai fita da ita, babu yanda ban yi na hana shi fita da motar nan ba, ya ce min sai ya fita da ita. Yana dawo min ya ce min yayi accident, mota injin ta ya buga, an je police station wai an taya motar 800,000.
What? Motar 5.6 miliyan ɗin?
Ai ya wuce wai.
Tabijan, wa kin ga zancen nan ba a nan ya kamata mu yi shi ba. Mu je falo, mu je mu zauna, mu san yadda za a bullo da al'amarin nan. Kai, akwai matsala. Ni ba a tunanina matsalar auratayya ce ta jawo miki matsalar sulalewar kuɗaɗenki. Wanda a baya kin gaya min cewa baki taɓa amincewa da buƙatunsa ba.
Amma ban cancanci haka daga gare shi ba. Wane irin gata ne ban mishi ba? Mun da dai iya wannan matsalar da kika faɗa.
Amma da kin gwada abin da na gaya miki, ina tunanin shine zai iya kawo miki maganin matsala. Da kin yi haka tun a baya, ina tunanin da duk bai kawo ku ga haka ba. Ki gwada ɗin, insha Allahu za ki iya samun sauƙi a cikin abin da yake damunki.
Zina, gaskiya fa ina ga abubuwa sun kusa lalacewa fa.
Na me?
Ina ga asirin mu ya kusa tonuwa gaskiya. To saboda yayin yarinyar nan ya kira ni ya ajiye ni ya ce zai yi bincike a kaina. To kin ga yana hakan yana nufin kenan har da iyayena zai bincika. Ni kuma kin ga gaskiya ban da uwa ban da uba garin nan, ban da kowa.
Kaga dakata, dakata, dakata. Na me haka? Da can da kake yin da nake yin abu kai kake sa ni, kai kake yi wa kanka?
A'a.
Kaga ka bar ni, ni na san zan ba abin da ba zan yi ba. Na san yanda zan yi. Kawai ka bar shi.
To.
To shikenan. To ba damuwa, zan gwada na gani. Idan ya yiwu ya yiwu, idan bai yiwu ba gaskiya shikenan, in kuɗin za su samu to zan gani. Haba, ni na gaji da irin wannan abun, wallahi na gaji.
Kai da wa ka haɗa kai kake son cutar da rayuwata? Mene muku?
Fadila, ta ki saurare ni da zan fahimtar da ke abin da kike so ki gane.
Wacce makira ce take son ta cutar da ni? Mene muku?
Ni ce kaɗai nake da amsosin da shi bai zai iya baki amsarsu ba. Ni ce na hura wutar da ta sa kika addabi yayanki, kika gallabe shi, kika hana shi sakat na sai ya baki dukiyarki, ma'ana gado. Ni ce na saka shi ya nemi soyayyar ƙanwarki Anisa. Ni ce da na ga haƙata ba za ta cimma ruwa ba, ya sa na ba malam shawarar cewa ya ba yayanku shawara na duk wacce take son gadon ta sai ta fidda mijin aure. Amma ni tarkona ba kan kanwarki yake ba, a kanki yake. A zatonsa ya ɗauka shawara ce mai kyau don kawo maslahar cikin gidanku. Amma ina, na yi sa ne domin kankin kaina, don na gina kaina nima. Ni ce na saka ki ki karɓi mota bashi. Ni ce na baki shawarar neman aurensa. Ke hatta binciken neman auren da yayanki ya yi. Ni ce dai. Ni ce dai nake kalmashe duk wasu kuɗaɗe naki da ya wawuro na cikin asusunki, nake yaga mai ɗan abin da ba a rasa ba don ya rage nashi zafin. Ni ce dai na saka shi ya siyar da wannan gidan da kuke ciki. Ha'ilau kuma ni ce na saka shi ya ebo min takaddun sabon gidan da kika siya miliyan 13 da 'yan ɗori a kai. Ni ce dai na sayar da wannan gidan. Na siyar da shi domin in ƙara wa lalita ta nauyi, in ji ta da nauyi.
Ya isa, ya ishe ki hakan. Mai nai miki Zinat? Mai nai miki?
Abu biyu ne zuwa uku. Na farko, kin san a tsawon kasancewa ta da ke, sanin kanki ne kin san bani da wani buri a duniya da ya wuce na auri mai kuɗi. Amma da ya ƙyalla ya ganki, shi kenan sai a manta da babina. Hakan ya sa dole ya sa na shiga cikin malamai domin cire miki sha'awar samari a cikin ranki. Kuma alhamdulillahi na yi nasara. Na biyu kuma, duk maitan kuɗin nan nawa a matsayinki na ƙawata, 'yar gidan masu kuɗi, ba kya bani ɗan abun nan da zai kashe min ƙishin ruwana. Hatta iyayena ma a lokacin da suke raye sun fi ganin mutuncinki a kan ni da suka haifa. Sai abu kuma na ƙarshe da ya fi kowanne ciwo shine ba yanda ban yi da ke ba nake shige min gaba wajen auren yayanki. Kika ƙeƙashe idonki wai ke ga mai ɗan uwa. Ko ban auri yayanki ba, a halin yanzu burina ya cika saboda na samu dukiya. Kuma bara ki ji. Shi kansa wannan karen farautan nawa bai san shirina ba sai a yanzu.
Inna Fadila, Fadila, Fadila.
Kin tsaya ki karasa kashe ni ne? Ki karasa abin da ya rage miki.
Ayya Fadilatu, gani ne bai kamata a bar mace mai juna biyu a cikin irin wannan halin da kike ciki ba.
Ba na buƙatar taimakon ki. Ki gaggawa fitan min daga cikin ɗaki tun kafin ɗauki mataki akan ki, dan ba zan bar ki ba.
Ba Allah sarki, kin riga da kin makara, lokaci ya ƙure miki. Saboda a halin yanzu na riga na tattara duk abin da ya kamata in tattara. Na kammala jakata ga baki ɗaya, ciki kuwa har da dukiyarki wanda karan farauta na ya farauto min. Don haka yanzu barin ƙasar zan yi. Fatan alkhairi. Bye bye.
Ki koma inda kika fito, kar ki sake ki shigo mana cikin gida. Kin ji na gaya miki.
Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri? Dama kin san kalmar haƙuri a rayuwarki. Ki fita ki ba mu guri na ci. Ba ki da mazauni a cikin gidan nan. Ko kin manta abubuwan da kika yi a baya?
Allah ka yi haƙuri a matsayina na ƴar uwarka.
Yar uwa. Ashe kin san darajar ƴan uwantaka. Na ɗauka cewa kina cikin irin wannan mutanen da ba ku san darajar ƴan uwantaka ba. Lokacin da muke binki muke rarrashin ki, wani rashin kunya ne biki ba? Wace fitsara ce biki ba? Nan kika wulaƙanta mu. Kika ɗauki mutuncin mu kika saka a turbaya kika kata da shi. Ko ba haka ba? Saboda haka ki je can ƴan kan titi su taimake ki yanzu. Mu ba abin da za mu iya miki.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Bai kamata don taimaka haka a matsayinta na 'ya mace ba kuma ƙanwarka, kai a matsayinka na babba ka kore ta ba.
Amma kin bani mamaki. Yanzu yarinyar nan wani irin wulakanci ne bata yi miki ba? Har za ki buɗe baki kina ba da haƙuri a madadinta? Ai duk mutumin da ya zo maka da irin wannan a rayuwa kaka ɗaga mai ƙafa.
Alhaji, abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba zan iya haƙuri ba in dai akan magana yarinyar nan ne. Ta fita ta ba mu guri. Fitar gidan nan ce. Ki fita ki ba mu guri.
Ba za ta fita ba, ba za ta fita ba. Haba Alhaji.
Ka yi haƙuri malam. Na san cewa kai malamina ne kuma aminina. Amma da Allah da Annabi akan magana yarinyar nan kar ka ce zaka hana ni yin abin da nake so in yi. Yarinyar nan ta wulaƙanta mu fiye da kake tunani. Babu irin shawarar da ban bata ba. Ta wofintar da duk abin da zan gaya mata. Yanzu me za ta zo ta gaya mana? Ta shiga matsala? Ita ta jawo kanta ai ba mu muka jawo mata ba. Saka ta je can ina jin abubuwan da na gaya mata a baya yanzu za su yi tasiri a idanta. Yanzu za ta gane cewa ba ƙiyayya ba ne yasa na gaya mata abin da na gaya mata a wannan lokacin.
Tun da ka ce in tafi, zan tafi da ni da abin da yake cikina.
In haƙuri. Wai ya kuke cewa in yi haƙuri ne? Haba, yarinyar nan ta wulaƙanta mu. Abin da ta yi mana bai dace ba. Saboda haka maganar mu zo mu zauna tare da ita ma ya ba shi da amfani. Ta yi rayuwar ta mita mu, shikenan.
Ko dan baka tausaya mata da abin da ta yi ba, ya kamata ka tausaya mata dan abin da yake tare da ke.
Da na ce ta tafi, ba wai ina nufin har abada ba mu ba ita ba ne. Ka gane ai. Abin da bai taka ya karya ba in ta buƙata a gurin mu muna da hali za mu yi mata.
Don Allah yaya ka yi haƙuri.
Wai sai kira min kalmar haƙuri kuki. Wai kun manta lokacin da yarinyar take abubuwan nan ne? Me kuka ce mata? Da kuka gaya mata kuma me ta yi? Gani take za ta iya yin komai ta zauna lafiya ko? To ga sakamakon abin da ta aikata nan. Saboda haka ta je ta sha wahalar abin da ta aikata a waje sai ta gane cewa mu ƴan uwanta gata muka yi mata. Shikenan. Tunda kun sa kanku a cikin wani yanayi sakamakon yarinyar nan, na ji na haƙura. Amma ina so ta gane wani abu ɗaya, akwai abubuwan da nake so ki sani na gata da na miki a rayuwa. Wadda a duniyan nan bana jin akwai wani ɗan uwa ko wani mahaluki da zai iya miki. Lokacin da tashi baki dukiyarki, raba ta ne gida biyu, na baki rabi. Rabi na hannuna. Abin da kawai kika yi asara daga cikin dukiyarki, kuɗaɗenki da ƴan uwan mijinki da kuma mijinki suka hau kai suka cinye. Amma lokacin da suke so sai da gidanki, ni na siya. Na ajiye miki don kar ya kasance kin wulaƙanta gidan nan naki ki rasa shi. Sannan lokacin da suke buƙatar su siyi gida, gidanki na sai miki wanda ban baki cikin dukiyarki da na baki ba. Sannan lokacin da Zina ta nemi sai da gidan nan, na sake siyan gidan nan na ajiye shi. Duk ba don komai ba don in miki gata. Ki gaya min a duniyan nan wa zai iya miki irin wannan gatan? Amma duk baki fahimta ba. Kawai butulci ya shiga ranki. Abin da kika ga daman yi shi kike ta yi. Ba ki la'akari da duk rayuwar da muka yi da ke tun kina karama kina matsayin kanwata har kika girma. Duk wannan bai dame ki ba. Ki wulakanci shi ne saboda kina ganin ki riƙe wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Yau ina kuɗin yake? Me kuɗin zai iya miki?
Ina fata wannan zai zama darasi a gare ki da kuma ire-irenki masu hali na butulci su gane cewa butulci a rayuwa baya rana. Yanzu ga matsayin da kika dawo.
To alhamdulillah. Kuma gaskiya ka cancanci kuma irin wayannan mutanen irin ku ake buƙata, ƴan uwa irin ku suke so, wanda kuka san mutuncin junanku, kuka san mutuncin zumunci da maraici.
Malam, mun gode.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗaya ba yayana ne ya bani zaɓi akan hakan ba. Ni ce nan na ga dacewar faruwan haka.
Subhanallah. Wato ainihin Fadilatu, ni kaina ne tsammanin ban taɓa tsammanin zaki zaɓen ko da wasa a matsayin wanda zai aure ki ba. Na'am.
Idan ban manta ba, ka daɗe kana bani shawara akan na zaɓi miji na gari. Amma sai na bijirewa haka.
Na fahimce ki kuma na gane abin da kike nufi. Su Allah ya zaɓe mana abin da ya fi alkhairi ni da ki. Na'am, ba matsala. Masha Allah.
Baba! Baba, baba!
Zina!
Banke!
Ya ɗauko, ya ɗauka.